Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da taɓarɓarewar tsaro da ta ƙara ƙamari a Najeriya, ta yadda 'yan ta'adda mabambanta suka yi hare-hare a gurare daban-daban tsakanin 'yan ta'addar Boko Haram da 'yan ta'addar Fulanin daji, 'yan fashi da makami. Na farkon ya faru a jihar Borno, inda 'yan ta'adda suka tara sama da mutum 1,000, kamar da aka ce duka manoma ne, suka buɗe musu wuta. Inda take a nan suka kashe manoma sama da mutum 40 kamar da ake faɗi, tare da raunata adadi mai yawa. Wannan ya faru a jiya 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 daga jiya, ko mu ce shekarun jiya abin ya faru, ya shahara a jiya Lahadi. Haka zalika a Zamfara 'yan ta'adda sun je sun kashe mutane, wato ok, ba 'yan ta'adda ba kai, sojoji sun kashe wato 'yan mutane fararen hula bisa kuskure, har da 'yan sa kai kamar yadda aka faɗa. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu waɗanda za mu tattauna a kansu tare da cike muku da jawaban da Dr. Garus Gololo da kuma Malam Murtala Asada akan wannan sakaci da ake yi da sunan kuskure ana kashe 'yan arewacin Najeriya. Bari mu fara da batun jihar Borno, inda 'yan ta'adda suka je suka kai farmaki a ƙaramar hukumar Kukawa, wato yankin Baga, a wani ƙauye mai suna Dumba, inda suka kashe akalla manoma da masunta kimanin mutum 40. Yadda wannan al'amari ya kasance, an ce waɗannan mutanen ƙauyuka sun fito ne daga yankin Gwoza, inda suka hau, mai ake cewa, suka haura teku suka zo, wato suka hau kwale-kwale da jiragen ruwa suka zo wannan yanki domin yin noma. Sai dai gurin yana makwabtaka da inda 'yan ta'adda suke. A kusa da inda suke akwai wato sansani na sojoji, wanda suka ce daga gurin da aka yi kisan gillar da inda sojoji suke tafiya ce da bata wuce nisan kilomita 5 ba. Amma abin mamaki, waɗannan masunta suna cikin manoma da masunta suna cikin gudanar da ayyukansu, masu noma na yi, inda masu shuka wake suke shuka wake kamar da suke ikirari. Kowa na ta yin dai abin da yake, wanda ya haɗa da mata da yara da maza da manya da ƙanana. Masu kamun kifi a ruwa na yi. To a wannan lokacin ne fa 'yan ta'adda suka kutso kai wannan waje. Da suka kutso kai, mutane ba su razana ba, ba su firgita ba, saboda sun saba cewa wannan noman suna yi bisa yarjejeniya tsakaninsu da 'yan ta'addar na Boko Haram. Saboda tun bayan da abubuwa suka yi kamari, mutane suka fahimci cewa fa noma ba zai yiwu ba, kamar gwamnati ta gaza samun musu da wadataccen tsaro, sai suka nema kansu mafita ta hanyar yin sulhu da su waɗannan 'yan bindiga akan su sa musu haraji su riƙa biya, a ba su dama su riƙa noma. Haka kuma 'yan ta'addar suka ba su dama suke biyan su haraji. To tunda suna biyan su haraji, suna da aminci, ko da sun zo ba za su tsorata ba. To sai dai a wannan karan sun zo ne da niyyar halaka su, inda take a nan suka fara ware mutane, suna ware mata daban, yara daban, suka mai da su rukuni rukuni, nan jama'a guda, can jama'a guda. Kamar da wani yake bada labari daga cikin ganau waɗanda ya halarci, yana cikin wanda tsautsayin ya ratsa da su. To lokaci guda 'yan ta'addar suka yi ikirarin dalilin da sa suka yi musu haka shine za su yi musu hukunci, wai a ce wasu sun ci amanar su saboda suna ba wa sojoji bayanan sirri da mazaunansu da inda suke, sojoji suna kai musu hari. Take a nan gurin suka buɗe musu wuta. To fa nan gurin mutane suka fara guduwa, wasu suka faffaɗa ruwa, waɗanda suka iya iyo suka sha da ƙafa su suka yi iyo suka tsira ta cikin ruwa, yayin da wasu kuma suka kutsa cikin jeji, harbin bai same su ba. Take a nan suka kashe adadin da suka kashe na mutane, sauran kuma suka jikata su, waɗanda suka sha sun sha. Abin mamaki, kamar da ya faɗa, kamar da Daily Trust ta rawaito, gurin da abin ya faru da ainihin wato inda sojoji suke duka tafiya kilomita 5 ce kacal. Wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne a yi harbi a gurin da bai wuce kilomita 5 ba, kuma a wannan lokacin da ake da wayoyin hannu, tun daga lokacin da suka zo a kasa samun wato sojoji su san da cewa ga 'yan ta'adda sun zo gurin. Tun daga lokacin da suka fuskanci akwai matsala, tun da ma an ce sun ɗauki kusan kimanin awanni 3 suna yi, sun fara aikin tun kusan ƙarfe 3 na rana. Kaga kenan kafin la'asar, bayan azahar kafin la'asar, ba su gama ba har zuwa wajen ƙarfe 5 kenan.
Sun haura awanni 3 suna yi. To kaga tun ƙarfe 3 wajen awa wajen ƙarfe 6 kenan suka gama suna kisa, suna yin abin da suka ga dama. To abin da yake wakana, su waɗannan 'yan ta'adda, kamar da shi ɗaya daga cikin mazauna yankin ya bada labari, da tare da sun sa musu haraji, to amma zargi suka yi, shi sa suka zo suka yi musu wannan. Kuma wannan ba bakon abu ba ne su a wajen su na cin amana daga ɓangaren su 'yan ta'adda ɗin, domin ko sukan yi noma, idan suka yi noma sai sun gama duk wata wahala, 'yan ta'addar sai su zo dab da za a ci gajiyar wannan noma, sanda za a girbe, sai su zo su, bayan sun gama wa shuke-shuken su wahala, sai su zo su kwashi mutane, su yi barazana, su ƙwace amfanin gona. In ba haka ba su kashe waɗannan mutane, ma'ana dai su garkuwa da mutanen da suka kwasa, sai an ba musu wannan amfanin gona. To sun saba, wannan ba bakon abu ne a wajen su. Daga cikin mutanen da aka halaka wanda wannan tsautsayi ya ritsa da su, an ce akwai wani yaro wanda ya yi noma a gun na wake sama da ya zuba jari sama da na naira miliyan 30 a wajen, shi ma sun halaka shi. Kaga kenan ana da sha'awa game da dukiyar da ya zuba a wajen. Sannan guraren da 'yan ta'addar suke da iko da shi a wannan yanki, wanda daga nan ne suke fitowa su zo gurin da aka yi kisan, to daga inda suke da zuwa inda sojoji suke tafiya duka bai fi tazarar kilomita 15 ba. In ka auna inda aka yi kisan da inda sojoji suke, bai fi tazarar kilomita 5 ba. Daga inda sojojin suke zuwa inda sansanin 'yan ta'addar yake, gurin da sojojin suka ƙwace, 'yan me ake ce musu, 'yan ta'addar Boko Haram suka ƙwace iko da shi, wato tafiya ce da bata wuce tafiyar kilomita 15 ba. A cewar mai ba da labari, duka wannan yanki yanki ne da yake da albarkatu, wadataccen ruwa na noma, guri ne da yake da ƙasa mai kyau, ake noma, noman rani da duk dai abin da ya kamata, akwai arziki sosai a wajen. To 'yan ta'adda sun ƙwace iko da gurin, ba wanda ya isa ya je wajen sai su. To wannan yankin yana ƙarƙashin ikon su, kuma sama da shekara 10 ana yaƙi da su a wannan yanki. A cewarsa ko zira'i ɗaya ko kamu ɗaya sojoji ba su ci nasarar ƙwatuwa daga hannun 'yan ta'adda ba, yana ƙarƙashin ikon su tsawon wannan shekaru. Kawai haka ake ta rayuwa. Sun ƙwace iko da yankin da yake da albarkatu, sun bar wani ɗan yanki kaɗan ga mutane, suna biyan su haraji, suna noma. In sun ga dama su ba su su kwasa, in sun ga dama su hana su kwasa su cinye. Wannan shine abin da yake faruwa. To bayan wannan kisa na ta'addanci wanda aka ambata, a hankalin gwamnati ya tashi. Mai girma gwamnan jihar Borno, Baba Gana Umara Zulum, ya ba da umarni ga sojoji su kutsa daji su ɗauki mataki. Yana ba da umarni lalle lalle ne a bi a waɗannan 'yan ta'adda a cin musu, tare da gargaɗar su kansu fararen hula su kiyaye yarda da 'yan ta'adda. Ba mutane ne da ake amincewa ba, ba mutane ne da ake amincewa ba. Ya kuma gargaɗe su da wato yin noma a gurin da ba gwamnati ce ta ba su izini ba. Idan gwamnati ta kori 'yan ta'adda daga wani yanki ta fatattake su, gwamnati tana da aminci a iya noma a gun. Amma gurin da babu aminci, gwamnati bata ba da dama ba, kada yarda da 'yan bindiga ya sa mutane su riƙa shishige musu, saboda mutane ne ba masu hankali ba. Tabbas duk mutum mashayin jini wanda bai ɗauki ran mutum a bakin komai ba, ina ya ga hankali? Jinin mutane ma kaɗai zai sa ƙwaƙwalwarsu ta taɓo, musamman kuma ana ganin da yawa daga cikin 'yan ta'addan nan suna amfani da miyagun ƙwayoyi, saboda waɗanda suke ɗaure musu gindi daga manyan ƙasashen duniya ba bindiga kaɗai suke ba su ba, suna haɗa musu da ƙwayoyin da suke birkita musu ƙwaƙwalwa. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da ya faru a jihar Borno wanda ya tashi hankali ya kuma sa ƙasa ta shiga cikin halin jimami mai girman gaske. Amma abin da ya faru a Zamfara shahararren abu ne. An ce ƙauye ne 'yan ta'adda suka zo cikin wannan ƙauye, Fulani, 'yan ta'adda daga cikin Fulani, 'yan fashi da makami, tunda ba duka Fulani suke wannan ta'addancin ba, dole a bambance a yi wa sauran Fulani adalci. Wasu daga cikin 'yan ta'adda na daji suka fito suka kutsa cikin wani ƙauye da nufin yin aikin ta'addancin su da suka saba, sai ga 'yan banga sun zo suka fatattaki waɗannan halakakkun 'yan bindiga. Bayan sun fatattake su sun kore su, suka fito daga garin da ɗan lokaci kankani, kamar da wani yake ba da labari daga mazauna garin. Ɗan kankanin lokaci daga fitar su suka ji ƙarar fashewar abubuwa, alamun an saki bama-bamai. Ashe jirgin sojojin Najeriya ne ya zo ya ruwan wuta akan waɗannan 'yan banga, wanda hakan ya halaka da yawa daga cikinsu tare da halaka wasu daga cikin fararen hula da ke makwabtaka da su. Gwamnatin Najeriya ta yi ikirari da cewa wannan abu ya faru ne bisa kuskure, kamar yadda wato hedkwatar tsaro ta Najeriya ta tabbatar da hakan, cewa hari ne da aka kai, an zaci cewa waɗannan mutanen 'yan bindiga ne, kuskure aka samu. Wannan shine karo na biyu a cikin kusan wata ɗaya, da ko mu ce a tsakanin wata duk an kaɗa kwanakin zaka iya cewa cikin wata ɗaya. In ka raba abin da wancan watan, abin da ya faru da wannan sabon watan a cikin sabuwar shekara, duka abin tazara bata wuce wata ɗaya ba da kashe mutane da aka yi bisa kuskure.
Shi ma dai mun ga yadda aka je aka ce Lakurawa ake zargi akwai a wani yanki na Sokoto, aka je aka kashe mutane fararen hula, yadda mutanen garin suke kirar da cewa babu wani Balakure a wajen. Su ba ma san Lakurawa a da ba, kawai labarin su suke ji. Aka da aka ce kuskure aka yi, aka zo aka ce da bam ɗin Lakurawa suka tashi, Lakurawa ne suka ɗauke da bam, bam ɗinsu ne ya tashi. Aka dawo aka ce a mutanen da sun ɓoye 'yan bindiga ne, sanda sun ɓoye 'yan ta'adda, aka yi mai kan uwa da wabi, irin yaren da Isra'ila take amfani da shi, kamar da muke yawan ji Daniel Hagari yana faɗi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa a Najeriya kuma suka janyo cece kuce, musamman na ƙarshen da aka ce an kai harin ne bisa kuskure. Dr. Garus Gololo ya yi tsokaci akan wannan abu, haka zalika Malam Murtala Asada. Zai kyautu mu saurari jawabansu, ko da a ce wasu sun saurara a wasu guraren, yana da kyau su ƙara saurara a nan domin su haɗa fa'idojin wato ko da ke cikin maganganunsu, domin abu ko da an ji an ƙara maimaitawa za a ƙara tsintar wasu. Bari mu saurari fara da jawabin Dr. Garus Gololo, daga baya sai mu bi baya da maganganun Malam Murtala Asada hafizahullah.
Lillahi wa inna raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un. Ina wa jaje wanda suka rasu din, kuma Allah ji kansu, kuma Allah ya sa sun futa, kuma Allah ya kai su gidan aljanna. Saboda su mutane ne ba su gane ba soja yanda ake yi. Ni soja na yi shi ai. Wato in aka sake, in za a je wannan operation, kamar a sake bom wajen da yake kamar aircraft ne, ana kiran wannan solo. In ya tashi sama a solo ɗin nan, bom din duka yayi solo, shi fa pilot din da second pilot kawai za su zubar da bomb din ne su dawo. Bayan da za a yi a dawo da shi kuma a fitar da shi, already an riga an cire safety pin, kawai sakewa za a yi kawai ya faɗo a ƙasa. To an riga an ba su target wajen da za su yi su yi bomb. Su farin kaya kuma in aka gaya musu su a lokacin nan su bar wajen nan, saboda daga sun zo wajen bombing za su yi. Kuma ni na tabbatar ba wani soja wanda zai tashi kawai je ya kashe farin kaya, kuskure ne. Ni a Liberia mun yi irin wannan bom, muka sa itin mota da wani platoon guda ɗaya da platoon commander. Da aka sake bom, platoon sergeant da sai bom ɗin ya sake ya dawo kuma ya kashe sojoji. Haka yake ai. Sojoji nawa ne suka mutu akan irin wannan bom ɗin? Kuskure ne. Su gane cewar ba wani soja na Najeriya wanda zai tashi kawai je ya kashe farin kaya. Su fa tsare ka suka zo su yi, kuma su kare ka, su kare dukiyanka, kuma shi ne sa suka shiga aikin. To ya za a yi su zo su kashe ka? Ba zai ba, kuskure ne wannan. Ni abu da na ne na sani, sojojin kamar yanzu artillery, in aka base ɗinsa aka yi setting shi, za ka iya kai firing ba clear, kuma bomb ɗin ya sake misfiring, kuma ya sake ya dawo kuma ya kashe mutane. Haka yake. So nawa za a yi shulka haka na sai on safety kuma ya dawo ya kashe mutane. Mutane ne ba su gane ba. Akwai abin da ake kira kamar grenade ɗin za a gan shi kamar round haka nan. In ka cire safety pin ɗin, striker lever ɗin ma zai dinga ɗaga ka sama da kansa. To in aka wani kuskure hannunka ya kauce daga kan striker lever ɗin nan, zai iya kashe ka kai da sauran mutane. So wannan abun kuskure ne, ba wani soja wanda zai tashi ya kashe ka. Ina so su gane cewa wannan abun kuskure ne, kuma su ɗauke shi haka Allah ya kawo shi. Kuma ba soja da zai so ya kashe wani ɗan Najeriya, babu. Ai sun zo su kare ka ne, su kare lafiyanka. Abun da yasa suka shiga kenan. Dama first aiki ma da ake gaya maka, akwai abun da ake kira preparation for battle, battle preparation, issue on ammunition, camouflage and concealment, observe and return fire. Daɗin kana ƙasa kenan zaka ga target ɗin da zaka zo, amma in zaka yi shelling ne ba za ka gane ina da zaka yi shelling ba. An riga an baka target of engagement, rule of engagement naka wajen. To lokacin su kuma su dinga kiyayewa. In aka yi wannan abun, kada su dinga shiga daji ɗin yanda ya shiga, saboda in jirgin ya zo wajen ne zai je.
To dakta, a wannan abu kusan ɗaya, biyu, kusan tara ko 10 yake faruwa
duk a duniya. Duk a duniya, US ma sun je Yemen sun kakkashe farin kaya, su wanda suka iya. Bayan da za a shi jirgin ya zo ya ware wannan farin kaya ne, wannan ba farin kaya ba ne, saboda mutane mugayen suna wajen, kuma an gaya musu, kuma suna kallon map ɗinsu, a topographical map ne. To wannan wajen da aka nuna musu wannan target ɗin, in sun zo kashi zai nuna arrow. To wannan ya nuna green ɗin ke na wajen za a sake bomb ɗin nan.
Jirgin baya nuna hotunan mutane?
Babu, ba zai nuna, zai nuna maka wajen da abun yake kawai. In ka zo wajen zai nuna maka arrow din, kuma zai nuna maka kasan direct wajen da yake, amma ba zai nuna farin kaya nawa ne wannan ban da ba farin kaya nawa bane. Ya za a iya gane waye mugu, waye ba mugu ba? Ai ba zai yiwu ba. Kuskure ne wannan abun. Mutane su ba wani soja da zai irin wannan, babu. Ai aikin ni da na yi kenan, ba zai yiwu ba. Ya sha ya fa. To sojojin da suke su je su mutu fa, ko kuma su ji jirgin ya faɗo da su da bom ɗin duka su mutu fa? Kuskure ne abun. Ba wanda zai irin wannan ya tashi kawai je ya kashe sojoji su je su kashe farin kasu ba. Su tsare ka ne, su tsare lafiyanka. Ai aikin da na yi ne, ba zai yiwu ba. Wannan ƙarya ne kawai, abun da Allah ya kawo.
To tun da nan za mu tsaya, Abinda zan yi muna ishara shine mu ƙarawa wannan ƙasa addu'a. Wannan ƙasa tana fuskantar ƙalubale, musamman abubuwan da suke faruwa a yanzu. Tsakani da Allah, kowa ya tashi ya fashe ma Allah da kuka, ka yi sujuda cikin dare, ka faɗa ma Allah, Allah, ga halin da arewacin Najeriya take ciki. Allah, babu mai iya yi muna mahita sai kai. Ya Allah, ka yi muna mahita. Ku ci gaba da addu'a. Duk wanda adda hannu cikin wannan matsala ta ta'addanci da ake wa bayin Allah arewacin Najeriya, ko wane na, Allah ya kare shi. Sannan tsakani da Allah, ya kamata a yi kwakwaran bincike akan kurakuran da ake cewa sojojin Najeriya na yi. Yanzu fa kun ji abin da ya faru nan cikin Zamfara, cikin Maradun Local Government. Haka kawai jirgi ya zo ya zuba ma bayin Allah bama bamai, wai an kashe su. Ga Bello Turji nan huna yawo ne, shina bidiyo, shina suka sojojin Najeriya, yana kalubalantar gwamnatin Najeriya. Wai jirgin sojoji bai ganin Bello Turji, sai wa yake gani? Sai bayin Allah talakawa. Waɗannan jihohin na arewa, tsakani da Allah, suna cikin tsaka mai wuyar sani. Amma haku sani, dole mu yi isti'idadi, dole mu yi tattali. Tunda Allah ya ce mu yi tattali, wallahi ba daidai na ana zuwa ana kashe ku yau, ana kashe ku gobe, ana kashe ku jibi ba. Kuma Bello Turji da kuke gani, na faɗa muku, wasu 'yan siyasa sun kaɗan mai gindi dan shi duka ce muku Bello Turji, ku yi ta fata Allah ya kaddari a kashe Bello Turji a huta da shi. Amma kama Bello Turji, 'yan siyasa ba za su bari a kama Bello Turji ba. In ba ku manta ba, can baya akwai lokacin da ni ta ishara cewa ga gidan Bello Turji nan Fakai, ga abu kaza, ga abu kaza. 'Yan jami'an tsaro Allah ya ba su nasara. Wata rana yana mitin cikin gidan da shi da wasu 'yan ta'adda 'yan uwa ne, an ka samu bara gurbi sun ka kira shi, sun ka ce ga anan tahi wannan gidan. Ya zage jiki ya hita ya bar mutane ne. Sojojin Najeriya sun kai bombing ɗin gidan. Bayan sun yi bombing ɗin gidan, shi yasa kun ka ji wannan lokacin ya hito yana hudin cewa Murtala Asada a bashi dama ya ban masu ka sojoji, yana cewa sun ƙi yin ƙoƙari, in yana da abin da yake iya yi, hukuncin da ya hina Allah, rayuwa yan an ce ta tsira ba wanda ya iya kashe ta. Abin yana taɓa shi, yana ganin kamar an zaburar da sojojin Najeriya sun je sun kai mai hari. To kun san abin da ake koyo shi ho wannan gidan da an kai bombing na Bello Turji, ho wasu 'yan siyasa sun kase mai shi. To duk wannan abin yana cikin abin da yasa ba a bari a kama Bello, don in an kama Bello Turji zai yi bayani, don ya san rana ta riga ta ɓaci. Zai kuma waɗanda sun kase gidan ga suna nan, dillallan suna nan, takardar gidan tana nan da waɗanda sun ka rubuta shaida. Wallahi wasu 'yan siyasa sun kase mai gida naira miliyan 8 a cikin Fakai, wanda an kase gidan gare yana nan raye. Don Allah, waɗannan mutane sun rama mutane ko ba su rama mutane ba? Sannan kuma wai a zo a ce muna biɗar Bello Turji. To shin biɗar Bello Turji akai? Lokacin da za a sai mai gida, su an ka tura sun ka sai mai gida? Ba su san inda yake ba. Lokacin da ana son a gane shi ya taho, na san wanda ya ɗauko shi, na san sadda an kai zama da shi, suwa an ka tura sun ka ɗauko shi. Muna roƙon Allah, duk wasu 'yan siyasa da ka son su yi siyasa da harkar tsaro, muna roƙon Allah ya kare su. Sannan wallahi wajibi na ga gwamnan Zamfara ya bi kadin rayukan waɗannan mutane, don wallahi sai Allah ya tsaye da gwamnan Zamfara cewa waɗannan bayan Allah ba su da wani da zai bi haƙƙin su ya sa a biya su diya in ba kai ba. Don ho yanzu shikenan ruwa ta sha. Don mi? Ga suna an yi nan silaminan jihar Sokoto, an zo an kashe su. Gwamnatin tarayya har yanzu babu wani abu da ta yi. Su ma abin da muka cewa, mai girma gwamnan jihar Sokoto, ka yi ƙoƙarin ganin yadda za a biya su diya, don sa a biya diya yana cikin abin da zai sa sojojin Najeriya su shiga taitayin su. Don Allah, ga 'yan ta'adda, muna son a zo a yi musu ruwan bama mai, a kakkashe su. Suna kashe bayan Allah, amma ba su aka wa ruwan bama ba sai bayan Allah. Yanzu abin da ya kamata ku sani, yanzu waɗannan bayan Allah da an ka kashe, yanzu gobe waƙa jin an ce ga 'yan ta'adda sun kai hari wani gari ya hito? Yanzu waɗannan civilian JTF, yanzu an yi wannan na daga cikin makirci na yin wannan abin shine an matsa. Akwai wasu gwamnoni, na faɗa muku, arewacin Najeriya, an bi duk hanyar da aka bi su zo a yi sulhu sun kakiya. Cikin su akwai gwamnan Katsina, akwai gwamnan Zamfara, akwai gwamnan Sokoto. Sun aka sai an cilasta su da ƙarfi da yaji, a ce ai waɗannan 'yan ta'adda ba a iyawa da su, ba abin da ka yi da su sai sulhu. Kuma sulhun na makirci na. Don mi? Saboda 'yan ta'adda ba su ba da makami. Yanzu ku ɗauki misali da Dogo Gide da an ka tsoratar da gwamnan Kaduna, ya ce a zo a yi sulhu da Dogo Gide. An zo an zauna da Dogo Gide da sauran 'yan ta'adda nashi, an yi sulhu. Wai hanyar Birnin Gwari an yi sulhu ba a kama ta. Wai sai ga Dogo Gide ya sa yaro ne Yusuf a cikin Zamfara ya azama wasu bayan Allah haraji na naira miliyan 100. Don Allah, me ya umarnin wannan sulhu? Me ya kamata a yi? Dan ta'adda na son a yi sulhu, eh, zo kawo makamanka, sai a ƙwace makamai ne. Duk ranar da ya walwale sulhu, an yi nasara akai ne ko ba a yi nasara ba? Muna roƙon Allah, waɗannan 'yan ta'adda, Allah ka ga baya gare su. Ya Allah, duk wanda ya ɗarme mai 'yan ta'adda gindi, Allah, in mulki gare, Allah ka ƙwace mulkin. In mulki yaka nema, Allah ka bashi. Allah ka isan matalakawan da ake kashewa. Kuma wallahi Gwamnatin Najeriya, mu abin da muka cewa, wai wani dalili aga gwamnatin Najeriya da take barin 'yan ta'adda suna yi muna waɗannan abubuwa, kuma ta kasa yin komi? Kuma wai don Allah, ina intelligence, bayanai da ake samu na sirri, me amfanin su? Ai kamata a ce an yi amfani da su. Kuma don Allah, ba ku kalli irin yadda ya kukuka ke gudana ba? Kai, 'yan ta'adda ko zagaye su an kai kawai an ka hana musu hita, ba su hita ko ina, an yi nasara. Kuma ku jama'a, ku tashi ku yi yunkuri. Wato in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In ku kuna jin radadi in sun halbe ku, su ma suna jin radadi. Ku sai bindigogi, wallahi ku kare kanku. Ku diba ho, manzon Allah yana Madina, Allah ka zaburar shi da shi da sahabbai, yana zaburar da su akan bayin Allah da accan Makka ana gana musu azaba. Allah ka cewa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustal'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Allah na ka zaburar da manzon Allah da shi da sahabbai, ana cewa wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, wai missa me ku da ba ku tashi ku yaki saboda Allah? Wal mustal'afina min ar-rijali, missa me ku da ba za ku tashi ku yaki dan iyanto kwato mutane masu waɗanda an karauna daga cikin mazaje, wal wuldani da yan yara, wan nisa'i da mataye, allazina yaquluna, waɗannan da a can suna cewa rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahluha, ya Allah ka fitar da mu daga wannan alƙaryar da mutanen ta azzalumai na, waj'al lana min ladunka waliyan, ya Allah ka sanya muna majibinci al'amari da wurinka, waj'al lana min ladunka nasira, Allah ka sanya muna mataimaki da wurinka. Don Allah, yanzu mutanen da a hannun yan ta'adda suna can suna ta addu'a ko ba su yi? Suna can suna ta roƙon Allah shi musu mahita ko? To mu mi za mu yi? Mi za mu yi musu bayan addu'a? Shine mu yi tattali, kowa ya hukin garuruwa addini na. Shekaran jiya Malam Musa Ayuba Luko ka baku wato formula, yana yi muku ishara cewa ku tashi ku raba dare, wasu su yi kwana, wasu su yi hakun garuruwa. Waɗannan 'yan siyasa galibin su wallahi ƙarya suke yi, kawai suna kare politics na siyasa su. Ya Allah, duk mai son shi siyasa da harkar tsaro, Allah kakka ma kai shi 12 na rana. Ya Allah, ka sa kafin 12 na rana ya faɗi. Ya Allah, ka wa talakawan Najeriya mahita. Talakan Najeriya yanzu ba wai jiran yake kai mai wani abu ba, abin da ya kaso ɗaya a bashi ya tayi shi noma kawai, in dai zai iya noma ya ciyar da kai ne. Kuma wallahi maganar Malam Musa Ayuba Lukuwata, babu wata gwamnati da ka iya wadatar da mutane. Abin da ka wadatar da mutane, a basu su tayi su nemi abincin su. Kowace rayuwa akwai abin da Allah ya kaddara mata, amma rayuwa ta zama cikin matsala. Yanzu ka zo hadama kana son ka yi noma, a kame ka a ce naira miliyan 50. Wai dan ta'addar da ka cewa a kawo mai naira miliyan 50, kaka cewa a kira shi a zauna da shi a yi sulhu da shi, to ya bari ka bashi ni saboda hore na mu da sun kai taro suke yi, sai su zube kuɗi in za su rabo, sai su yi bidiyo su turo, wai don a sa ma bakin ciki. An kama ubanka, an ce miliyan 50, kun tattara kun kai kuɗi, an halbe shi, kuma a yi bidiyon kuɗin ana nunawa. Ya Allah, muna roƙonka, waɗannan mutane in suna gyarawa, Allah ka sa su gyara. Ya Allah, in ba su gyarawa, Allah ka kare su. Ya Allah, in ba su gyarawa, Allah ka kare su. Na faɗa muku, ɗan siyasa bai jin kowane yare sai faɗuwa zaɓe. Don haka duk mallamin da ka son Bola Tinubu ya gane abin da aka yi, ya waɗa mai cewa 2027 ko 12 na rana ba hakai. Ka yi hankali, mutanen ka su waɗa ma gaskiya. Don Allah ku faɗa min da wata siga za a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya. A zo a ce kuskure na yi, a koma zaɓe ne shi gyara, ko a zo a ce mi? Ya kamata ku sani cewa Allah yana jinkiri ga azzalumi, in ya kama shi baya kubcewa. Don haka mu yi ta'addu'o'i. Kuma wai don Allah, in ana son a samu bayanai ga harkokin tsaro, kila ana ganin cewa maganganun da aka yi, don Allah mun yi ta maganganu ko ba mu yi ba? Kai ka san wallahi duk wanda ya maci Murtala Bello sai ya samu bayanai, kuma bayanai waɗanda duk 'yan siyasa arewacin Najeriya ba wani wanda suke son su kunyata kamar Murtala Asada. Abinda kawai suke so, Murtala Asada ya faɗi maganar da bai iya kare ta, a gwada ma duniya ƙarya ta yake, a ce ya zo ya jaye maganganun ya bada hankuri. Duk wani jami'in tsaro yana da bayanai. Wallahi cikin bayanan da agga Murtala Asada bai faɗi 1/3 cikin bayanan da aggaran ba. Saboda mi? Saboda maslaha ta al'umma. Don haka ina faɗi ina maimaitawa, 'yan siyasa su sun kaɗar mai mata'addanci gindi. Wai kun san Bello Turji akwai 'yan siyasa da sun ka taɓa bashi naira miliyan 30? Kuma wallahi ba wasu aka son ya sako ba, wanda an kasa ya ɗauko shi yana nan raye bai mutu ba, wanda ya raki wanda ya ɗauko shi yana nan raye bai mutu ba. Wallahi wasu 'yan siyasa sun ka cire naira miliyan 30 sun ka bashi. Lokacin da an ka bashi naira miliyan 30, bindiga huɗu aka Bello Turji, don ana horko horkon kiran mutane sulhuna. Kun san lokacin Buharin daji Bello Turji ko ta'addanci bai fara ba, yana horko horko yana da bindiga huɗu, wasu 'yan siyasa sun ka bashi naira miliyan 30. Don Allah ku haɗa min duk duniya ya za a yi wannan ya bar irin wannan ta'addanci? Muna roƙon Allah ka sa a kama Bello Turji ga hannu, bayan an kama shi a kira Murtala Bello shi mai jawabi na ƙarshe. Subhanakallah.